أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke a cikin littafin nan na Ayatul Mawaris wa Tartibuha fil Jadwal, wanda shine littafi da muka fara wancan sati. Kamar da na faɗi a wannan lokacin, mun yi shi da manufar daga fahimtar da mu ga abin da muka karanta cikin Izziya da Risala, kuma ya karfafe mu ga abin da za mu karanta a nan gaba na littafin Irshadus Salik. A nan ma matsala da take da alaka da gado, wadda a wancan sati cikin abubuwa da muka karanta shine lokacin da magada suka haɗu ko kuma ya zamanto an samu mutum ɗaya ne ke ya zo cikin masu gado, yaya za a yi? A matsalan farko malam ya yi tambaya, idan magada maza suka haɗu guda 15 da muke yawan ambato a kullum, akan mutum nawa ne za su yi gado cikinsu? Wadda lokacin muka ambaci mutum uku, muka ce mutane uku su ne za su yi gado a cikinsu. Shine akwai ɗa, akwai uba, sannan akwai miji. Wannan su ne guda biyar, a guda uku kai, wayanda su ne za su yi gado yayin da aka samu wayannan 15 kamar yadda muka faɗi a wancan sati ɗin. A wannan matsalan ana nufin mace ce ta mutu ta bar su. Da muka ce duk wanda ya wananci wayannan su hajabul isqat ya riske su, kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin, kaka ainihin wato uba ya sare shi daga gado. Kamar yadda kuma yan uwa muka ce su ma uba da ɗa ya sare su a gado. Sannan muka sake bayani na akwai wanda zai iya zama shi kaɗai, amma ya zamanto ya kaɗaita ne da farillarsa kawai, shi ne miji. Muka ce ba a ƙara masa komai. Allahumma sai dai idan ya zo mijinta ne kuma ɗan baffanta. Muka ce a nan zai ci da farilla kuma zai ci da asibci, kamar da muka yi bayani a wancan lokaci ne. Sannan mun ce a cikin zawul arham, da dangin ɗan uwa li ummai, kamar ɗan uwa li ummi, in ya zo shi kaɗai zai ci sudusinsa, sannan ya zo ya ɗauki sauran abin da ya rage ta fuskar raddi da aka mayar masa. Sannan a wannan ranar mun yi bayani kuma idan mata ne suka haɗu, namiji ne ya mutu ya bar mata guda 10 nan duka. Nan kuma muka ce ‘ya, ‘yar ɗa, uwa, mata da ‘yar uwa shakikiya su ne wayanda za su gaji dukiyar gaba su raba a tsakaninsu. Har muka ba da misalin yadda za a raba. Muka ce idan kuma maza da mata suka haɗu, to za a samu mutum biyar. Idan namiji ne ya mutu, to zai bar akwai ɗa, akwai uba. A gefen mata akwai ‘ya, akwai mata, akwai kuma uwa. Idan mace ce kuma ta mutu, nan kuma akwai ɗa, akwai uba, akwai miji. Sannan gefen mata kuma akwai ‘ya, akwai kuma uwa. To waɗannan ne kaɗan daga cikin abubuwa da muka karanta a wancan sati ɗin. To insha Allahu yau za mu ɗaura darasi daga inda muka tsaya a wancan sati. Shine fawaidun fil hajab. Wannan kuma zai kawo mana fa'idodi, bayanai akan abin da ke da alaka da hajab. Wanda na sani mun yi ta ambaton hajab a wurare da dama. Kuma ina dai fahimta na, ina ga kamar kowa daga cikinmu a yanzu ya san menene hajab. Muka ce hajab wani tsari ne a gado wadda yake tauye wani daga gado, wadda asalinsa ya kamata ya yi gado, amma a dalilin kasancewan wani magaji sai ya zamanto bai yi gado ba. Wannan shi ake kira hajabul isqat. Muka ce hajab shine wani yanayi na imma ya sare mutum daga samun gado gaba ɗaya, ko kuma darajansa ya ragu a gado saboda kasancewan wani magaji.
Na farko ana kiransa hajabul isqat, wanda za a sarayar da mutum gaba ɗaya a gado saboda kasancewan wani. Kamar ɗan ɗa, muka ce idan akwai ɗa ba zai gado ba. Kamar kaka uban uba, idan uba yana nan ba zai gado ba. Kamar mahaifiyar mahaifiya, idan mahaifiya tana nan ba za ta yi gado ba. To wayannan dai su ne wanda muka ta ba da misalce misalce a wancan lokaci ne. Akwai kuma hajab wadda take tauye darajar mai gado daga cin wani abu wanda yake maɗaukaki ya koma kasa, daga cin farilla maɗaukakiya ya koma farilla wadda take kasa da wancan farilla ne, ko kuma ya canja wa magaji yanayi, imma daga cin farilla ya koma asibci, ko kuma daga asibci ya koma farilla. A nan da abin da nake ƙoƙarin kawo nan shine hajabun naqli, shi ya rabu kashi uku. Na farko shine wanda zai rage wa mutum darajar gado, kamar miji yana da nisfi idan babu hajibi, ma'ana ɗa ko jika ko ya ko jikanya, za a raba dukiya a bashi kashi biyu. Amma idan akwai ɗayansu nan kuma zai koma rubu'i, ɗaya bisa huɗu. Kun ganin darajarsa ya ragu kenan. Kamar mata tana samun ɗaya bisa huɗu idan babu mai sare ta, ma'ana ɗa ko jika, ɗa ko jikanya. Idan akwai ɗayan cikinsu za ta koma sumuni. Wannan ne su ne kaɗan daga cikin misalce-misalce da za mu iya bayarwa a wannan. Akwai kuma hajab da yake kau da mutum daga farilla ya koma asibci, kamar ya tana da farillan nisfi, amma idan tana da ɗan uwa namiji, yanzu ta bar magana farilla ta koma asibci, sai su yi lizzakar misla hazzal unsaini, kamar yar ɗa haka ne ita ma. Akwai kuma hajab da yake kau da mutum daga asibci ya koma farilla, kamar uba asibi ne, yana cinye dukiya, amma idan akwai ɗa zai koma sudusi. Kamar uban uba asibi ne, zai iya cinye dukiya, idan akwai ɗa ko jika zai koma mai sudusi. To a nan malam zai kawo mana wasu fa'idodi wanda za su daɗa fahimtar da mu wa'innan matsaloli da muka karanta a baya. To a nan malam sai ya fara da ‘yan uwa shaƙiƙai. Ya ce wal ikhwatul ashiqa, ‘yan uwa shaƙiƙai, azzakar namiji, ma'ana mazansu kenan, wal unsa da mace. ‘Yan uwa shaƙiƙai su ne wadda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da su da mamashi. Ya ce to ɗayansu namiji ko maza da yawa ‘yan uwan, mace ɗaya ko kuma mata da yawa, yusqiduhumul abbu, uba yana sare su daga gado. Wannan ina ga mun yi bayani a can baya, yana da kyau muna maimaita su don mu rage. Ma'ana idan uban mamashi yana nan, idan uban mamashi yana nan, ‘yan uwansa shaƙiƙai maza da shaƙiƙai mata dukkansu babu mai gado. Uba shi ne kawai zai gado, nan uba ya sare su kenan. To nan sai malam ya kara wata matsala saɓanin wadda muka karanta a baya, khilaf kenan. Yace wal jaddu ala sahihi, ya ce kaka ma a zance mafi inganci yana sare ‘yan uwa shaƙiƙai daga gado. Idan ka duba abin da muka karanta a Izziya da Risala da kuma wadda za mu karanta a Askari da wasu ma littattafai da za mu insha Allah a masabobin matsalolin gado, zai nuna mana kaka baya sare ‘yan uwa gado. Abinda kaka da yake da shi, yana da fiska uku na gado in ya zo da ‘yan uwa. Imma su yi rabon daidai da su, mukasaba, ko kuma ya gadon sudusi, asalin sudusi na dukiya, ko kuma ya yi gadon sulusu ma bakiya, wanda duk mun yi bayani a baya. Kai, mun zo ma mun kara bayani yadda ‘yan uwan za su iya amfani da wata daraja su tauye wa kaka shin gado. Kamar yadda shi kuma kaka a garra'iya muka yi bayani cewa shi kuma zai zo nashi da ikon shi ma ya fi shakikiya gado, ya bata kashi ɗaya ɗauki kashi biyu. Ina da fata muna fahimta. Saboda haka nan malam ya zo da sabuwar matsala shi. Ya ce kaka yana sare ‘yan uwa gado. Amma ga asali dai abin da muke karantarwa kullum kuma abin da ke tafiya a mazhabar Malikiya shine kaka baya hana ‘yan uwa shaƙiƙai ko li'abbai gado. Wayanda kawai yake haɗawa su ne li'ummai, kamar yadda za mu zo mu bayani insha Allah. Ina fata an fahimci wannan. Wal ibnu, ɗa, Shi ma yana hana ‘yan uwa gado. Idan ga ɗa, ga kuma ‘yan uwa shakikai ko li'abbai, ba za su yi gado ba, ɗa ya sare su, ba za su gaji komai ba, sai dai a musu alfurma. Akwai shari'a takan yi alfurma, a ɗauki wani abu ɗan kaɗan a sa kula a ba su kyauta, wanda mun karanta a farkon mukaddama na karatu mu. Wa ibnul ibni, ɗan ɗa, shi ma yana hana ‘yan uwa shakikai gado, maza ne ko mata. A nan kun ga malam ya kawo mana mutum nawa? Huɗu: uba, kaka, ɗan ɗa da kuma ɗan ɗa. Amma a baya mutum uku ne kawai muka yi bayani, su ne kuma muka yi ta bayanai da za mu iya fahimta kuma yadda za a yi gado a kansu. Shi ne uba, ɗa da jika. Ina fata mun fahimci wannan. To a nan malam sai ce wa in nazala, ɗan ɗan nan ko da ya gangara kasa kasa kasa, jikan jika, jikan jika in yana nan, ba ɗan jika ba, jikan jika in yana nan, yan uwa ba za su yi gado ba, shakikai. Ina fata mun fahimci wannan. Wal ikhwatu lil abi, yan uwa li abbai, yan uwa li abbai, yan uwa da kuka haɗa uba ɗaya da su, maza ne ko mata, guda ɗaya ne ko sun kididdigu, yuskiduhum ha'ula'il mazakuruna, wa'incan da aka ambatan shine uba, kaka, ɗa, jika, wa inna zala inna, ya ce suna sare su daga gado. Ina da mun fahimci wannan. Sannan wal ikhwatul ashiqa, haka kuma ƴan uwa shakikai su ma suna hana li'abbai gado. Malam ya kara mana kenan. Bayan ɗa, bayan jika, bayan uba, idan muka kara kaka kamar yadda zuwa masaban nan, to ɗan uwa shakiki shi ma yana hana li'abbi gado. Mun fahimci wannan? Ai wannan mun yi bayani a baya ma ko? Wal uktu shakika, yar uwa shakikiya, idza kanat asabatun ma'al ghairi, idan ta zamanto asiba ce tare da wani, nan ma za ta hana li'abbi gado. Wannan matsalan yana da kyau mu taro hankalin mu fahimce ta. Yar uwa shakikiya tana sare ɗan uwa li'abbi gado idan ta kasance asiba ce a dalilin wani, ma'ana wata kenan. Asalin yar uwa shakikiya tana cin nisfi ne, ɗan uwa li'abbi ya ɗauki abin da ya saura. Idan su biyu ne, su shakikai ɗin nan mata za su ci sulusani, sannan li'abbi ya ɗauki abin da ya rage. Ina wannan shine abin da muka karanta a baya. Sannan mun ce idan yar uwa shakikiya ɗaya ta zo ga li'abbiya, shakikiya za ta ci nisfi, li'abbiya za ta ɗauki sudusi, sauran biyun kuma ya tafi ga asibi. Idan kuma shakikai mata biyu ne da li'abbiya ɗaya, shakikai mata za su ci sulusani, li'abbiya ba ta da komi, sai tana da ɗan uwa namiji, sai ya musu asibcin abin da ya rage daga farillan ƴan uwa shakikai mata ɗin nan, shine guda ɗaya sai je raba da su li zakar misal hazzal unsayni. Ina ga shine abin da muka karanta a baya. To a nan fa'idar da malam yake kara mana, ƴar uwa shakikiya tana sare shakiki daga gado, sarewa kuma na hajabul isqadi idan ta zamanto asiba ce lingairi. Misalin wannan matsalar shine inda mutum ya mutu ya bar ƴarsa, ya bar ƴar uwarsa shakikiya, ya bar ɗan uwansa li'abbi. Mutum ne ya mutu ya bar ƴar uwarsa shakikiya, ya bar ƴarsa, sannan ya bar ɗan uwansa li'abbi. Yanzu a nan me farillan ƴarsa? Nisfi. Menene kuma a shakikiya take nema? A'a. Asibci take. Ai mun ce duk lokacin da ya ta zo shakikiya ko li'abbiya ta bar maganan farilla ta koma asibci. Fa'idar shi ne idan yar uwa shakikiya ɗaya ne da kuma ya ɗaya, idan aka ba wa ya nisfinta, shakikiya sai ta ɗauki ɗayan. To ɗayan ba za ka ce nisfi ba.
Asibci, saboda da 'ya'ya mata biyu ne ko suka fi biyu, sulusani za ka ba su. Yanzu shakikiya kuma za ta ɗauki abin da rage ne, ba za ka kara mata ba. Saboda haka nan asiba shi lingairi saboda ya. Mun fahimci wannan? To yanzu tun daga ya, ga 'yar uwa shakikiya, ga ɗan uwa li'abbi. Yanzu 'yar uwa shakikiya ta sare li'abbi daga gado. A nan idan aka raba dukiya gida biyu, aka ba wa 'ya ɗaya, shakikiya za ta ɗauki ragowar ɗayan ne a zaman asibci, shi ko li'abbi bai da komai. Da a ce 'ya'ya mata biyu aka bari, ga kuma shakikiya, ga li'abbi, 'ya'ya mata biyun nan suna neman sulusani ne, 2 bisa 3. Shakikiya kuma tana neman ma bakiya saboda asiba ce. To shi li'abbi me shi? Bai da komai, ta sare shi. In aka raba uku, aka ba 'ya'ya mata biyu, sauran ɗayan sai shakikiya ta ɗauka ta fiskan asibci, shi ko li'abbi bai da komai. Muna fahimtar wannan? Muna fahimtar wannan? To, mu ɗauka kuma lokacin da aka mutu, sai aka bar shakikiya da miji da kuma li'abbi. Yanzu shakikiya da li'abbi, miji nawa ke nema? Shakikiya nawa take nema? Na? Ga miji, ga shakikiya, ga li'abbi. Miji nawa ke da shi? Nisfi. Shakikiya fa? A'a. Nisfi. Shakikiya tana asibci ne kawai inda ya ce ko kuma 'ya'yan ɗa. Amma da miji farilla take ci, saboda haka farillanta nisfi ne. Li'abbi fa asibi ne. Me matsayin asibi a gado? Ya cinye dukiya gaba ɗaya. Ko me? Ko in akwai abin da rage ɗauka. In babu abin da rage fa? Babu abin da sai haƙuri. To yanzu miji na neman nisfi, shakikiya na neman nisfi, shi kuma yana jiran abin da rage. Sai aka raba biyu, aka ba wa miji nisfinsa, aka ba wa shakikiya nisfinta, biyu ya kare, babu abin da ya rage. Dama asibi ai ko ya cinye dukiya, ko ya ci abin da ya rage, ko ya haƙura. Yanzu sai ya haƙura ai. Ina da muna fahimtar wannan. To mu kaddarta ba shakiki ba li'abbi ba ne, li'abbiya ce. Idan aka bar 'ya, aka bar shakikiya, aka bar li'abbiya, a nan ma 'ya tana neman nisfi, shakikiya abin da ya saura. In an raba biyu, shakikiya ta, 'ya ta ɗauki ɗaya, shakikiya sai ta ɗauki ɗayan akan ta ɗauki abin da ya rage ne. Ita li'abbiya ba ta da komai. Mun fahimci wannan? To ga miji, ga shakikiya, ga li'abbiya. Yanzu miji me yake so? Shakikiya me take so? Li'abbiya fa? A'a, tana neman sudusi. A hajabun naqli mun ce 'yar uwa shakikiya tana ɗaga li'abbiya daga cin nisfi ta koma sudusi. Hajabun naqli. Abin da muka faɗa kenan. Shakikiya tana ɗaga li'abbiya daga cin nisfi ta koma sudusi. Saboda haka yanzu miji na neman nisfi, shakikiya na neman nisfi, li'abbiya na neman sudusi. Mun fahimci wannan? Yanzu sudusi take nema. Kaga a nan ta fi ɗan uwanta namiji ƙarfi. Da ɗan uwa namiji ne, ko da ta zo da ɗan uwa namiji bisa kuskure, sai a ce suna asibci. Bari in gama wannan sai mu koma wancan. Yanzu ga nisfi, ga nisfi, ga sudusi. Nawa za a raba dukiya? Shida. Nawa ne nisfin miji? Nawa ne nisfin shakikiya? Nawa ne sudusin li'abbiya? Ɗaya. Ko abin da aka raba shida ne. An ba wa miji uku, an ba wa shakikiya uku, li'abbiya ba ta samu ba. Yanzu ya za mu sama mata ɗayanta? Sai mu yi auli da sudusinta. Sai matsala ta zama bakwai. Sai a ba wa miji uku, a ba wa shakikiya uku, li'abbiya a ba ta kashi ɗaya. Mun fahimci wannan? Ina fahimta, muna fahimtar wayannan.
Aka ce ‘yar uwa shakikiya tana sare li'abbi daga gado idan ta zamanto asiba ce. A matsala nan ne za ta sare li'abbi. Sai muka ce misali sai aka barta dawa da ‘ya da ita shakikiyan da li'abbi. Yana neman nisfi, shakikiya kuma tana jiran ma bakiya. Ko da su 10 ne, abin da ya saura suke jira. In an raba biyu aka ba wa ‘ya ɗaya, ‘yar uwa sai ta ɗauki ragowar ɗayan a bisa fiskan asibci. In su biyu ne, su 10 ne, nan ma za su ɗauki ɗayan da ya rage na nisfin nan a bisa fiskan asibci, ba farilla ba. Shi ko li'abbi bai da komai. Muka ce da shakikan mata biyu ne, ‘ya'ya mata biyu ne, sai a ba su sulusani biyu, shakikiya ta ɗauki ɗaya, li'abbi bai da komai. A wannan fiskan ta zo asiba. A matsala ta biyu, ga miji, ga ‘yar uwa shakikiya, ga ɗan uwa li'abbi. Muka ce ‘yar uwa shakikiya tana neman farilla nisfi, ‘ya farilla nisfi, ɗan uwa li'abbi kuma asibi ne. Asibi kuma in ma ya cinye dukiya ko ya karɓi abin da ya rage, in babu abin da ya rage kuma ya haƙura. Muka ce to ga nisfi ga nisfi, za a raba dukiya guda biyu. Aka ba miji nisfinsa ɗaya, aka ba shakikiya nisfinta ɗaya, babu abin da ya rage. Yanzu ɗan uwa li'abbi sai ya haƙura. Mun fahimci wannan? Sai na koma matsalar farko, na ce ga ‘ya, ga ‘yar uwa shakikiya, ga ‘yar uwa li'abbiya. Nan ma shakikiya ta hana li'abbiya gado a nan saboda kasancewanta asiba ce. Za a raba dukiya biyu, ya ta ɗauki ɗaya, shakikiya ta ɗauki ɗaya, amma ba a farilla ba ita. Za ta ɗauka asibci ne, li'abbiya ba ta da komai. In ma sun zamanto su uku ne ‘ya'yan, su ɗauki sulusani, ita ta ɗauki ɗaya. Amma na ce da zai kasance miji ne da ‘yar uwa shakikiya da ‘yar uwa li'abbiya. A nan ‘yar uwa shakikiya tana da, ‘ya tana da nisfi, ‘yar uwa shakikiya na da nisfi, li'abbiya tana da sudusi, tana da farilla. Don shakikiya ta ɗaga ta daga nisfi ne kawai ta maida ita sudusi. Yanzu shakikiya nan ba asiba ba ce, ma'abociyar farilla ne. Idan ta zo a farilla kuma za ta ɗaga li'abbiya daga nisfi ta koma sudusi ne. Idan aka raba dukiya gida shida, aka ba wa ‘ya uku nisfinta, aka ba wa shakikiya uku nisfinta, ‘yar uwa li'abbiya ba ta samu sudusinta ba. Ɗaya, muka ce sai a yi auli, sai ya zama bakwai. Shakikiya, ‘ya uku, shakikiya uku, sannan li'abbiya ɗaya. Matsala ta huɗu a wannan fiskar, ga ‘ya, ga miji kai, ga ‘yar uwa shakikiya, ga ɗan uwa li'abbi da ‘yar uwa li'abbiya. Yanzu miji yana neman nisfi, shakikiya nisfi, ɗan uwa li'abbi da ‘yar uwarsa asibai ne. Idan aka raba dukiya shida, shakikiya biyu kai, biyu za a raba kawai, nisfi nisfi ne. A ba wa miji ɗaya, a ba wa shakikiya ɗaya. Wancan kuma ba su da komai. Yanzu ka ga ita li'abbiya, zuwan li'abbi ya zama mata illa. Ina fata mun fahimci wannan. A inda kawai shakikai za su hana li'abbiya gado a fiskan farilla, inda shakikai suka zama su biyu mata. A nan kaga suna son sulusani. Ga miji, ga shakikai mata biyu. Ga miji, ga shakikai mata biyu, ga li'abbiya. Miji yana neman nisfi. Wa'innan kuma suna neman sulusani. Za a raba dukiya gida shida. Sai a ba miji nawa? Uku. Wannan kuma sulusanin su huɗu ne. Sai an yi auli an ƙara ɗaya zama bakwai. Sai su ɗauka nan, li'abbiya ba ta da komai. Mun fahimci wannan? To abin da malam yake nufi, wa in wajada ma'ahunna mu'ata. In kanat asabatun ma'a ghairi, in ta zamanto asiba tare da wani, shine tare da ‘ya ko kuma ‘yar ɗa. Amma inda ta zo da miji ba asiba ba ce. Mun fahimci wannan? Mun fahimci wannan matsalar? Wal ukhtu lil ummi wal ikhwatu lil ummi, ‘yan uwa li ummai, yusqiduhum sittatun, mutum shida ne suke sare su gado.
Mutum shida su suke hana su gado. Al'abbu, uba, wal jaddu, kaka, wal Ibnu, ɗa, wa bintul ibni, da ‘yar ɗa, ko? Wa ibnul ibni kai, ɗan ɗa, wa bintul ibni, da ‘yar ɗa. Mutum shida su suke hana lu'ummai: uba, kaka, ɗan uwa, ɗa kai, sai kuma ‘ya, sai ɗan ɗa, sai ‘yar ɗa. Idan kuka duba matsalar nan, ɗan uwa shaƙiƙi da li'abbi ko ‘yan uwa shaƙiƙai, ko maza ne ko mata, kun ga ba su hana li'ummai gado. Masu hana li'ummai gado mutum shida ne kawai. Idan akwai ɗayan shidan nan, li'ummai ba za su yi gado ba. Idan uba yana raye, ‘yan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ba za su yi gado ba. Idan mahaifinka baya raye, amma mahaifin mahaifinka na raye, ‘yan uwanka da kuke uwa ɗaya ba za su yi gado ba. Idan ɗanka na raye, ‘yan uwanka da kuke uwa ɗaya da su ba za su yi gado ba. Idan ɗanka baya raye amma ɗan ɗanka na nan, nan ma ‘yan uwanka li'ummai ba za su yi gado ba. Idan ‘yarka na raye, nan ma ‘yan uwanka li'ummai ba za su yi gado ba. In ‘yar ɗanka na nan, nan ma li'ummai ba za su yi gado ba. Ba su ne mutum shidan ba? Ya ce al'asalu, asali shine wadda daga inda aka ciro kenan. Zakar, maza ne kawai, uba da kaka ne. Shi ne abin da malam ke nufi da asal a nan. Azzakar wal azzakar, maza ne kawai, uba, kaka. Uwar uwa, uwar uba ba ta shiga wannan gurin ba. Wal furu, rassa kuma mutlakan, saki ba kaidi, ma'ana da mazansu da matansu. Sai sa ka ce ɗa, ‘ya, ɗan ɗa, ‘yar ɗa. Su ne rassa. Mun fahimci abin da malam ke nufi da shi nan? Al'asal shine uba da kaka. Su zakar namiji ne. Wal furu, rassa kuma ɗa, jika, ‘ya, jikanya. Fa'ida ta biyu fil hajab. Banatul ibni wa banatul ibni, ‘ya'yan ɗa, yasqutna, suna faɗuwa, bil ibni, da ɗa, fa aksara, ko ya fi. ‘Ya'yan ɗa suna faɗuwa in akwai ɗa. Ka mutu ga ɗanka, wa zai magana ‘ya'yan ɗanka? Mata fa, ‘ya'yan ɗanka mata. Misali, mutum ne ya mutu, yana da dama yara kamar guda uku. Ɗaya ya haifi ‘ya'ya mata ko? Sai ya mutu. Yanzu baffannin ‘ya'yan na nan. Yanzu sai kakansu ya rasu. Yanzu baffannin sun sare su daga gado, su ‘ya'yan mamaci ne. So idan ‘ya'yan mamaci na nan, ‘ya'yan ɗa ba su gado, su ne jikoki. Wa bistikmalil banati sulusaini. Hakan nan kuma idan ‘ya'ya mata suka ci sulusaini, nan ma ‘ya'yan ɗa ba za su yi gado ba. Mutum ne yana da ɗa, yana da ‘ya'ya mata biyu ko so uku. Ɗan sannan sai zamanto yana da ‘ya'ya mata biyu ko uku. Ɗan sannan sai ya mutu. Yau sai gashi shi kuma ya mutu. Yanzu ga ‘ya'yansa mata biyu, ga jikokinsa mata uku ko huɗu ko ma fiye da haka. Yanzu ‘ya'yansa mata biyun nan me suke cancanta? Sulusani, bistikmal. Yanzu tunda sun cinye sulusanin nan, su jikoki mata ba su da komai. Amma da ‘ya ɗaya ce, in an ba ta nisfi, za su ɗauki sulusi. Wannan duk karatun mun yi shi, bai kamata kuma ce kun manta shi ba. Ma'al banati, mun fahimta? Iz lam yakun ma'al banatil ibni mu'assib. Idan ya kasance su ‘ya'yan ɗa ɗin nan matan ba su da mai musu asibci. A sai idan suna da mai musu asibci, shi ko sai je ya ɗauka, sai je raba da ‘yan uwarsa. A wancan lokacin na ba da misali, na ce akwai Zaidu, ko? Akwai Hindatu, akwai Aishatu. Zaidu sai ya zamanto yana da Bintu. Mun ga wani mai kama da nan? Yana da Bintu, yana da Zainabu, sannan yana da Muhammadu.
Shi sai ya mutu shi Zaidu. Yanzu kaga ya bar 'ya'yansa uku, akwai mata biyu, akwai namiji ɗaya. Amma ya bar kuma 'yan uwansa guda biyu mata, gwaggwanni ga wa'annan jikokin nasa. Yanzu sai asalin mahaifinsu ya rasu. Yanzu kaga za mu ce ya rasu ya bar 'ya'ya mata biyu, ya bar jika ɗan ɗa, ya bar kuma jikoki mata guda biyu, 'ya'yan ɗa ɗin. Yanzu 'ya'ya mata in suka karɓi sulusanin su biyu bisa uku, sauran nawa? Ɗaya. Yanzu Muhammadu sai zo ya ɗauka musu ɗayan, sai je raba da ƴan uwansa, sai su yi lizzakari mislu hazzal unsayni, wanda inda babu shi da sai dai su haƙura. Wannan ina ga mun yi shi kamar tunatarwa, shi yasa na ce mu yi karatun nan. Kowa ya je bita, kowa ya gane. Fa in wajada ma'ahunna, fa in wujida, idan aka samu ma'ahunna tare da su mu'assibun mai asibci, warisna ma'ahu, sai su yi gado tare da shi ma fadala abin da ya saura ba da sulusaini, bayan an ba wa ‘ya'ya sulusainin su. Wal mu'assibu lahunna, wanda zai musu asibci, huwa akuhunna, shine ɗan uwansu, ɗan Zaidu shi ma. Au ibni ammihinna, ko kuma ɗan baffansu. Shi wancan na asali akwai Zaidu, akwai Ahmadu, akwai ‘ya'ya mata biyu. Zaidu ya haifi ‘ya'ya biyu amma mata, Ahmadu kuma ya haifi ɗa namiji. Da Zaidu da Ahmadu duk sun mutu, sai asalin kuma ya zo ya rasu. Yanzu ‘ya'ya mata biyu in suka ɗauki sulusanin su, ɗan Zaidu namiji sai zo ya ɗauki ragowar ɗayan, sai je ya raba da ‘ya'yan wa Zaidu guda biyu. Kaga ‘ya'yan baffanni ne ai, amma matsayin su duka jikoki ne. Sai su yi lizzakari misla hazzal unsayni fi darajatihinna, wanda yake ga darajar su. Awil ladhi unzila minhunna, ko kuma wadda aka saukar da shi kasa da su. Wannan ma mun yi. Ko ba mu yi ba? To wani ya ba mu misali da Allah. Don mu san dai muna nan da
Na'am. Kaman shi Zaidu, shi ma sai ya haifi 'ya'ya.
Na. To ka ɗauko daga asali mana don mu gane.
Ok. A nan ga Zaidu.
A kashe ni in ka so. Don yanzu mutane ba sa kula da zuwa mutuwa.
Ga Muhammadu.
Yawwa.
Muhammadu yana da yara biyu mata.
Na.
Zainabu da Hindu misali.
Na.
Sannan kuma yana da ɗa, a Zaidu.
Na. Na.
Sai ya zo ya haifi yara biyu.
Shi waye?
Shi Zaidu.
Na.
Da ya haifi yara biyu, a yara uku ne.
Na.
Maza, ai, mata biyu, namiji ɗaya.
Na. Na.
Namijin shine Amru.
Na.
Shi kuma Amru shi ma sai ya zo ya haifi ɗa.
Na. Ɗa namiji.
Ɗa namiji. Shi wannan ɗan shi ne Nazala.
Ka sa masa Bakir, sai zo mana da sauƙi.
Sai Bakir.
To, shi kenan. Yawwa, yanzu wannan shine matsalar. To yanzu sai zamanto Zaidu baya nan, Amru baya nan, amma Bakir na nan. Ko?
Na'am.
Sai shi kuma Muhammadu ya rasu. Yanzu ‘ya'yansa mata biyu za su ɗauki sulusani.
‘Ya'yan
‘Ya'yan Muhammadu. Yanzu su jikokin Muhammadu su biyun nan, ai ba za su yi gado ba, inda su kaɗai ne, tun da wannan sun samu sulusai ne. To sai Allah ya taimake su, akwai ɗan ɗan uwansu Bakir yana nan. Shi Bakir sai ya zo ya ɗauki wannan abin da ya rage, sai ya zo ya raba da gwaggwanninsa. Kaga yanzu ta tafi na kenan ai, yana kasa da su. Iza tajna ilaihi, malam ya ce wa in sun bukatu zuwa gare shi, to me zai hana su su bukatu zuwa gare shi? Saboda in ba don shi ba yanzu ba za su samu komai ba. Yanzu sai su rarrashe shi ne zai karɓo su raba. Kuma zai musu lizzakari mislu hazzal unsayayn. Wa hukumu banatil ibnil ibni, hukuncin ‘ya'yan ɗan ɗa annazil wadda ya sauka Ma'a banatil ibnil ibni, tare da ‘ya'yan ɗan ɗa, allazi a'la minhum, wadda suke sama da su, hukumu banatil ibnil mayyiti, kamar hukuncin ‘ya'yan mamashi ne ma'al banati, tare da ‘ya'ya. Abinda nan malam ya kara mana shine yau mutum ne ya haifi ɗa namiji guda ɗaya. Ɗa namijin nan sai ya zo ya haifi ‘ya'ya mata biyu, suna da kuma ɗan uwa namiji suma. Yanzu kaga mutum uku ne kenan. Ɗan uwansu nan sai ya haifi ‘ya'ya mata biyu, kaga safara kenan. To shi ma sai ya mutu. Yanzu baban da ya mutu, yanzu kaga akwai jikokinsa mata biyu, akwai kuma tattaɓa kunninsa mata biyu. Su nan ma hukuncin kamar yadda inda ‘ya'ya mata biyu aka bari da jikoki mata biyu. Yanzu jikoki mata biyu nan za su ɗauki sulusaini ɗinsu. Su kuma tattaɓa kunne ba su da komai. Sai dai in suna da ɗan uwa namiji, sai musu asibcin abin da ya rage, sai su yi lizzakari mislu hazzil unsayaini. Haka abin zai dinga gangarawa, haka za a yi ta tafiya kuma. Ina ga za mu iya takaitawa nan, ba sai mun wahala da kanmu sosai ba. Ya zama sati mai zuwa kowa zai iya kawo wasu. Domin waɗannan duk abin da muka karanta a baya ne, Allah cikin ikonsa ya kawo mana cikin sauƙi a rubuce. Da mun ce mu haddace, yanzu kuma Allah ya kawo mana gashi na rubuce. To sai kowa ya je ya bi ta su. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba.